Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Husna tsirawa Ummi idanuwa ta yi kamar mai son gano wani abun, kuma sai can ta ɗauke idanuwanta daga kanta. Sallamar Abdul ce ta katse Ummi daga wasan da take yi da yaranta. Cikin fara'a take kallonsa tana faɗin, "Wa alaikumussalam Abdul yarona." Zama ya kusa da ita yana kallonta fuskar tausayi ya ce, "Ummi, ya jikin naki?" Murmushi ta yi tana ji cikin ranta kamar ta sa hannu ta shafi fuskarsa. Ta janyo shi jikinta ko zai ji sanyi, ita ma ta ji sanyi. Amma kuma ba za ta iya hakan ba. Don ba zai yi ba saboda lalurar da Ubangiji ya jarabce ta da ita. A kullum takan yi addu'a a kan Allah ya ba ta damar cin wannan jarabawa. Nan da nan ta ji idanuwanta na ƙoƙarin yin hawaye, saurin mai da hawayen ta yi, haɗe da faɗin, "Matso kusa da ni ɗana, matso na ji ɗuminka a jikina." Babu musu ya matsa kusa da ita, haɗe da ɗaura kansa a kan cikinta. Husna zuba musu idanuwa ta yi duk da ƙarancin shekarunta. Bai hana ta jin sun burge ta ba yadda ta ga mahaifiyar na tarairayar yaranta. Ƙarancin shekarunta bai sa ta manta cewa ita fa ta rasa wannan kulawar daga wajen mahaifiyarta ba. Murmushi dai ita ma kawai sai ta tsinci kanta da kwanciya kan ƙirjin umminsu Abdul. Ta fi 10 minutes a haka tana ji wani sanyi yana shigarta. Rabon da ta kwanta a jikin antinta ta daɗe, don za ta iya cewa tun ba ta haifi Mami ba. Dama kulawar da take ba ta ba sosai ba ne. Sannan kuma tun da ta haifi Mami sai kuma ta ƙara sakankancewa wajen rashin kulawa da Husna. Sau da yawa takan nuna ta fi son Mami a kan Husna. Ko da wajen magana a fili, kalamanta suke nuna ta fi son Mimi fiye da Husna. Sun fi 10 minutes a haka sai sannan Abdul ya ɗago kai ya dubi umminsa cikin ƙaunarta da tausayinta wanda kullum ke daɗuwa cikin ransa ya ce, "Ummi, Abban Husna yana waje, wai zai shigo ya gaida ki." Sakin baki tai tana faɗin, "Yanzu Abdul, dama da abbanta kuka zo shi ne baka faɗa ba, ka bar shi a waje, tunda ka san su yaran nan ba iya faɗa za su yi ba, idan wasa ya ci kansu mancewa za su yi." Cikin ladabi Abdul ya ce, "Ummi, yana tare da Uncle Salim ne a waje shi ya sa." "To Abdul, maza je ka ka shigo da shi." Miƙewa Abdul ya yi cikin sauri don a kodayaushe yakan so ya ga ran mahaifiyarsa ya yi fari tas. Ya fice don ya je ya shigo da shi. A waje kuwa, Jamilu yana zaune cikin mota Salim ya zo wucewa. Yana kallonsa ya ga kamar ya taɓa kallonsa, amma kuma ya rasa inda ya san shi. Hakan ne ya sa shi ƙarasawa gaban motar ya miƙa masa hannu. Gaisawa suka yi, shi ma Jamilu gani yake kamar ya san shi amma kuma ya kasa tunawa. Salim ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Ni kam na ga kamar na san fuskar nan." Ɗan dariya Jamilu ya yi kafin ya ce, "Ni ma a nawa wajen hakan ne, tun da na gan ka na ga kamar na taɓa kallon ka a wani wajen, amma kuma na kasa tunawa." Gyara tsayuwa Salim ya yi, ya jingina jikin motar sannan ya ce, "Ai kuwa tun da kai ma haka ne, to tabbas mun haɗu a wani wajen." "Haka ne," cewar Jamilu. Sai da aka ɗan ɗauki lokaci Salim ya saurin tsayuwa, ya tashi daga jinginan da ya yi, yana kallon Jamilu ya ce, "Tabbas na tuna. Mun taɓa haɗuwa. A ina?" Jamilu ya yi saurin tambaya. "Kaman kai ne muka taɓa exchange na cake na Abdul da kuma." Sai ya shiru yana son tuno sunan. Jamilu ya karɓe zancen da cewa, "Tabbas an yi haka. Cake ɗin Husna ne lokacin za ta cika shekara 1." "Tabbas kuwa Husna," cewar Salim, "amma ina Husnar take?" "Tana ciki ma, na kawo ta ta gaida mahaifiyar friend ɗinta Baby." "Ƙawar Baby ne kenan?" Salim ya tambaya. "Eh, school ɗinsu ɗaya." Jamilu ya ba shi amsa. "A to ka ce yau zan ga Husna kenan. Sunansu ɗaya da friend ɗin nata." Buɗe baki Jamilu ya ce, "A haba, ni ai ban sani ba, kullum aka tashi taɗi Baby Shish kawai ake ce min." Dariya Salim ya yi sosai ya ce, "Wai Baby Shish, kai yaran nan sai a hankali. Allah ya musu albarka." Da amin Jamilu ya amsa. Suna cikin taɗi sai dariya suke yi kamar wanda suka daɗe da sanin juna, ko in ce sabawa da juna. Abdul ya fito, ya nufo wajensu sai da ya iso gabansa a hankali. Kansa a sunkuye ya ce, "Ka shigo ku gaisa da Ummi."
Bai jira amsa ba ya juya yayin da Salim ya masa iso har falo ɗin da Ummi ke kwance. An shimfiɗa ta a nan tana hutawa. Sai dare ya yi kuma Abban Abdul zai ɗauke ta ya maida ita. Da sallama Salim ya shiga falo ɗin, shi ma ya bi shi a baya haɗe da yin tasa sallama. Amsawa ta yi tana daga kwancen. Suka shigo suka samu waje suka zauna, Salim ne ya fara tambayar ta ya jikinta, ta amsa masa da jiki alhamdulillah. Shi kuma Jamilu hankalinsa yana kan Husna da take kwance kan ƙirjin Ummi. Gabaki ɗaya sai tausayin ɗiyarsa ta kama shi. Yakan rasa menene matsalar Aisha da ba za ta jawo yarinyarta a jikinta ba. Shi kam ya rasa dalili, ko don kasancewarta 'yar fari ce oho. Duk ta kwanta a jikinta, muryar Jamilu da ta ji ya yi sallama, amma ko ɗagawa ba ta yi ba. Katse tunaninsa ya yi don wani irin ɗaci da yake ji cikin ransa, sannan ya juya ya gaida Ummi haɗe da tambayar ya jikinta. Da sauƙi sai godiyar Ubangiji, ta amsa. Kallon Husna yake yi ya ce, Husna, ki tashi mana ki bar ta ta ji da ɗaya. Please. Noƙe kafaɗa Husna ta, ita kuma Ummi ta ce, bar ta kawai a nan. Daga ganta ni ma kaina na fi jin daɗi da na ji ta a jikina, tunda ba zan iya tashi na ɗauke ta kan cinyoyina ba. To gara na ji su a jikina haka. Wallahi tunda ta kwanta haka ji nake yi kamar ni na haife ta. Ji nake yi kamar baby sis ce ke kwance a jikina. Wani sanyi Jamilu ya ji cikin ransa, ko babu komai ya ji matar ta shige masa rai. Duk wani wanda zai nuna wa Husna kulawa to har cikin ransa yake jin sa. Da gudu baby sis ta shigo hannunta ɗauke da ice cream guda biyu. Wajen umminta da Husna ta nufa tana miƙa wa Husna ice cream ɗin. Tana faɗin, Utuna, ga shi ice cream ne, Biyoda ne ya ba mu. Tashi Husna ta ta zauna kan cikin Ummi ta miƙa mata hannu akan ta miƙo mata. Miƙa mata na left hand ɗin ta yi, Husna ta maƙe kafaɗa ta ƙi karɓa. Ummi ce ta ce, a'a Husna, karɓi mana. Ko mene ne ya faru mamana? Cikin shagwaɓa Husna ta ce, mm Ummi na, ni na right hand ɗin nake so. Kallonta ta maida kan baby sister ta ce, to baby sis, ki bata na right hand ɗin. Ita ma maƙe kafaɗa ta ta ce, a'a, ni ma shi nake so. Sakin baki Ummi ta tana faɗin, haba baby, ki bata mana. Friend ɗinki ce fa. Mm ta faɗa tana turo baki. Dariya Jamilu ya yana faɗin, Husna, ki bar mata mana ki ci girma. Dariya Salim ya yi yana faɗin, wa ya faɗa maka Husna ta girmi baby? Ko don ka ga ta fi ta ƙiba ne? Ai baby ina ga ta bata kusan 3 months. Ya kalli Ummi ya ce, anty, kin tuna lokacin birthday ɗin Abdul da aka yi exchange na cake? Eh, na tuna, ta ba shi amsa. To ai na Husna ne. Lokaci ɗaya Ummi ta ji gabanta ya faɗi. Maganganunta ne baya suka faɗo mata, wani irin sanyi ta ji yana shigarta. Bata san murmushi ya suɓuce mata ba, a fili ta furta, kana nufin Husna rana ɗaya aka haifi Husna da Abdul? Jamilu ne ya ba ta amsa da i, ranar birthday ɗinsu ɗaya ne, lokacin tana cika 1 year ne aka yi exchange ɗin. Ummi ta karɓe zancen da cewa shi kuma lokacin yana cika 8 years, ran da ya yi 7 aka haife ta kenan. A lallai to baby sis ta girme ta. Baby sis, kin ji fa, kin girme ta, ki ci girma ki ba ta. Kallon umminta baby sis sai ta ce, na girme ta? Ta faɗa da alamun tambaya tana son ƙara tabbatarwa. Eh, kin girme ta. Ummi ta ba ta amsa. Ƙanwana ne baby sis? Ta ƙara tambaya. Dariya Ummi ta ce, wannan ne kuma ban ce ba baby. Friend ɗinki ce. Ummi ta yi mata alamu da ƙwayar ido, da sauri baby sis ta miƙa mata ice cream ɗin right hand ɗinta. Husna ta sanya hannu ta karɓa. Kusan 30 minutes Jamilu ya a gidan amma bai ga Abdul ba, ya dubi Ummi ya ce, ina Abdul ya shiga ne? Na ga tun da ya kira ni ban ƙara ganinsa ba. Salim da ke gefensa ya ce, ai kuwa idan Abdul ne har ka bar gidan nan ba za ka gan shi ba. Don kuwa yana ɗakinsa, sai zai tafi school yake fita. Jijjiga kai Jamilu ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa yana faɗin, bari mu tafi. Ummi ta ce, da wuri haka? Ga shi abbansu bai dawo daga wajen aiki ba ku gaisa. Wata rana za mu gaisa, cewar Jamilu. Yanzu ina so na koma da wuri don gobe da sassafe zan koma wajen aiki. To Allah ya taimaka. Sannan ta dubi baby sis ta ce, baby, za ki raka Husna mota ba? Ki bi wajen brother ɗinki ki ce ya ɗauka mata ice cream ya zuba mata a handbag ya baki. Godiya Jamilu ya mata sannan ya sa kai ya fice. Husna da baby sister suka miƙe hannunsu riƙe da juna. Ummi kallon su take yi gwanin ban sha'awa.
Har sun kusan kaiwa ƙofa ta katse su da cewa, "Ɗiyata Husna, ba za a yi wa Ummi godiya, ba za a yi wa Ummi goodbye hug ba ne? Za a tafi?" Da gudu Husna ta saki hannun baby sis ta dawo ta hau kan ƙirjin Ummi ta saƙalo hannunta ta wuyanta. Sannan ta yi mata peck a gefen fuskarta. Ita kuma ta mayar mata a forehead nata sannan ta sauka tana yi mata bye bye. Wani ɗaci Ummi ta ji cikin ranta, ta so a ce tana da damar iya amfani da hannuwanta ta mayar mata da bye bye ɗinta. Nan da nan hawaye suka fara wanke mata idanuwa, Husna har za ta fita ta hango hawayen. Da sauri ta juya ta je har gabanta ta durƙusa. Gefen uniform ɗin da ta saka ta share mata hawayen ta ce, "Ummi na ki bar kuka, ai gobe ma zan dawo." Mai da hawayen ta yi ta ce, "Promise Habibti." Girgiza kanta Husna ta yi sannan ta ce, "I, promise." "Ok ɗiyata, ina jiran ki, maza tashi ki je kada abbanki ya gaji da jira." Yaya ne sunansa, Husna ta ba ta amsa. "To tashi kada yaya ya gaji da jira." Da sauri ta miƙe ta bi baby suka fita har ɗakin Abdul, ciki suka shiga suka same shi yana amfani da laptop ɗinsa. Tsayawa yana kallon su, so yake su faɗi mai ya kawo su, ya yi musu, don ya tabbata idan suka daɗe to sai Husna ta yi masa ta'adi a ɗakin. Baby sister ne ta ƙarasa kusa da shi da muryarta mai zaƙi irin ta yara tana faɗin, "Biyoda, wai in ji Ummi, ka ɗauko wa Husna ice cream za ta tafi." Firij ɗin ɗakinsa ya nufa, ya ɗiba har da yogurt ya sanya su a leda ya miƙa musu. Baby sis ce ta karɓa, Husna juyawa sai za ta fita. Baby sis ta ce, "Ba za ki yi wa Biyoda bye bye ba?" Hannu Husna ta ɗaga tana yi masa bye bye. Baby sis ta buge hannun tana cewa, "Ba fa haka nake yi masa ba. A nan za ki yi masa peck." Tana nuna mata ƙanƙuminta, ita kuwa Husna nufarsa ta yi ko a jikinta. Yadda baby sis ta tsare shi da idanuwa ya sanya shi shan jinin jikinsa, amma kuma cikin ransa haushi ta ba shi. Ya san idan bai bari ta yi masa peck ba to fa tabbas sai ta faɗa wa Ummi. Shi kuma ba ya son ɓacin ran umminsa. Ƙarasowa Husna ta yi kusa da shi, ganin ta kafe shi da idanuwa ya sanya ya rage tsayinsa. Ya tsuguna a kan knee ɗinsa, ita kuma Husna ta yi masa peck a gefen fuskarsa. Har za ta juya baby sis ta ce, "Biyoda, kai ma fa baka yi mata irin yadda kake min ba. Baka ɗauke ta ba. Baka mayar mata ba." Tsaki ya ja ya tsaya yana tunanin yadda zai iya ɗaukar wannan jibgegiyar yarinyar. Haka dai ya yi ƙoƙari ya ɗaga ta. Amma to his biggest surprise sai ya ji ta babu nauyi. Baby sis ma ta so ta fi ta nauyi. Sauke ta yi ya ce, "Na yi to, ku fice min a ɗaki." Ɗaga kafaɗa baby sis ya sannan ta ja. Sauke ta yi ya ce, "Na yi to, ku fice min a ɗaki." Ɗaga kafaɗa baby sis ya sannan ta ja hannun Husna suka fice, har mota baby sister ta raka ta. Sannan ta dawo. Rigar Datti. Tun daga lokacin da Malam Bello suka yi wannan magana da Yaya Salisu, mafi yawanci daga cikin 'yan uwansa suka sauya masa ko kaɗan, sun gagara fahimtarsa. Sun gagara kallon girman alƙawarin, sun manta da hukuncin mai karya alƙawari. Shi kam don farin cikin 'yan uwansa ba zai iya karya alƙawari ba, bayan ya san irin hukuncin da Allah Ubangiji ya yi alƙawarin yi wa marasa cika alƙawari. Hajjo zaune cikin gida ta shirya tsaf cikin kayan saki blue riga da zani, sai kuma sarƙa da ke wuyanta wadda ta sako har kan ƙirjinta. Da 'yan kunnen da su ma dogaye, hannuwanta sun wadata da abin hannu na tagulla. Ta yi kitsonta guda biyu manya-manya, doka amma kuma kifa kwando don gabaki ɗaya ya zubo. Tana zaune ta yi tagumi da alamun damuwa a tattare da ita. Malam Bello ne ya shigo da sallama turus ya tsaya ganin Hajjo zaune. Kallonta yake yi yana ƙarawa ya ce, "Haba Hajjo, me kike yi da har yanzu ba za ki tafi ba? Kin san yanzu dai kowa da kowa ya hallara." Shiru ta yi ta kasa cewa komai, can ya ƙara cewa, "Tashi ki tafi kada a yi ta jiran ki." Har ta ɗaga kai za ta yi magana kuma sai ta fasa ta tashi. Ta sa hannu ta ɗauki Inna da ke gefenta. Duk girmanta bai hana ta goya ta ba. Ta ɗauki abin da take ajiye kuɗi a cikin. Malam Bello na tsaye yana kallon ta har ta yi masa sallama ta fice.
Wani irin tausayinta ke shigarsa, ya san ko mai aka yi mata shi ne ya jawo mata. Allah ga ni gare ka ya faɗi sannan ya ƙara cewa, Allah ka kare min iyalaina da kariyarka. Haka ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita. Tun shigarta gidan ta lura yadda idanuwa da yawa ke binta da harara, yayin da wasu suke karɓar ta da fara'a, ‘'yan uwanta kenan wanda suke jini ɗaya. Amma duk ‘ya'yan baban su Malam Salisu kallo ma ba ta ishe su ba. Matar Malam Salisu da ke gefe da ‘yan uwansa wanda suke ciki ɗaya ta ja dogon tsaki haɗe da faɗin, kun ganta, ina munafuka, kun ganta nan iya munafuka. Duk suka juya suna kallon Hajjo cike da tsana wadda matar Malam Salisu ta yi nasarar cusa musu cikin zukatansu. Wani dogon tsaki mai sautin da ko daɗi babu suka ja. Ɗayar ta ce, ke da kika damu da zuwanta ma kenan. Ni kin ga ai ko kulawa da ita ma ban yi ba. Matar Malam Salisu ce ta ƙara cewa ji fa, ji fa yanda sai wani murmurewa take yi tana zuba kyau. Shi kuwa sokon yana can sai abin da ta ce masa. Suka haɗa baki wajen tambaya. Au Allah! Suka haɗa baki wajen tambaya. Gyara tufkar da ke kanta ta yi sannan ta ce, yo to idan ba ita ke ci ba to waye? Shi kina kallo a jikinsa ne? Kullum a ƙare yake, ai wannan mata akwai makira. Ita ce za ta hana shi ya ba wa ɗanmu aure don tana kallon dukiyarmu ba ta kai ba. Ai kuwa nan zance ya tashi kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Wata ta ce, ai kada ki ji yadda wannan abin ya ƙona min raina kuma ya bani mamaki. Matar Malam Salisu ce ta ce, ai ku kam ku kaɗai kuke son ‘yan uwanku, amma su kam ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. Wallahi shi ya sa a kullum nake faɗa muku, kuma ku ma ku fice daga jikinsu, ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. ‘Yan uwanku nan wata ran za a haɗe baki da su a yi muku wani abin. Sau da yawa nakan faɗa wa Salisu amma kuma ba ya ji ba ya yarda. Sai yanzu da ya gani da idanuwansa. Na ƙara muku zance ma, tun daga wannan lokaci shekara guda, Bello bai ƙara tako gidanmu ba. Duk wannan zancen da suke yi a fili suke yin sa ba a hankali ba. Sauran 'yan uwa da suke wajen duk suna ji. Jikinsu ne ya yi sanyi ko kaɗan ba su ɗauki maganar ta kai haka ba. Sannan kuma ba su ga laifin Malam Bello cikin wannan lamari ba. Ko da akwai wanda suka ga laifinsa bai wuce waɗanda suka fi kusa da Malam Salisu ba. Inna Wuro ce ta fito, ta tsaya ta dubi matar Malam Salisu tsaf, ta ce, Biba ke kam wace irin makirar mata ce? Kin yi nasarar shiga tsakanin Bello da Salisu. Yanzu kina shirin raba tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Ta ƙara cewa shi ya sa tun farko ban goyi baya a kan Salisu ya auro mana iri irin naku ba. Tsuru-tsuru Biba ta fara yi, ita dai duk tunaninta ba ta ɗauka Inna Wuro na kusa ba, kuma ba ta san cewa ta ji ta ba. Cikin takaici ta ƙara cewa wallahi muna takaicin haɗa zuri'a da makira irinki mai raba tsakanin 'yan uwa. Muna takaicin haɗa zuri'a da ke. Na yi takaicin samun iri da muka yi da ke. Haba, ke wace irin mace ce iye? Duk munafurcinki haka za ki gan mu ki bari. A hakan shi ne har za ki ƙara so ki haɗa zuri'a da mu? Har za ki ƙara so ki haɗa zuri'a da mu? Lallai ban ga laifin Bello da ya ƙi ba da ɗiyarsa ba. Kuma ki ji ni da kyau, ko da yanzun kin raba tsakani, ina so ki sani, wata rana za su haɗe ko kuwa bayan ran mu iyayensu, akwai lokacin da za ki zo ki ji kunya, akwai lokacin da zaman cikinsu zai gagare ki, ke mai shiga tsakanin nasu. Sannan ta juya ta ce wa sauran mutanen da ke wajen, wallahi kada ku bari wannan makirar ta shiga tsakaninku da 'yan uwanku. Kada ku bari ta raba ku da 'yan uwanku. Akwai lokacin da za ku buƙace su kusa, lokacin kuma mu kam mun yi nisa, wataƙila da ranmu, wataƙila babu ranmu. Idan kun manta, bari na tuna muku. Abin da ya yi Salisu shi ya yi ku, ya yi Hajjo, shi ya yi Bello. Abin da ya yi Salisu shi ya yi ku, ya yi Hajjo, shi ya yi Bello. Jini ɗaya kuke, ‘yan uwa ɗaya kuke. Duk mutum ɗaya ne ya kawo mu duniya ni da iyayenku.
Ba zan bari wannan zancen ya kai kunnensu ba, don gudun hargitsa zuri'a. Amma kuma ku kiyaye ɓata wa mahaifanku. Ni ce ƙarama cikinsu, amma kuma dukkanku ni ce mai yi muku hukunci, ba sai ya je gabansu ba. To kada ku yarda ku ƙure ni, zan yi muku babu daɗi. Idan kuma Salisu ne ya sake tada wannan zancen to ku ce ya zo ya same ni. Ai ni uwarsa ce, zai ga yadda zan yi da shi. Tana ƙarasa faɗin haka ta ƙarasa wajen Hajjo. Duka mutanen wajen jikinsu ya yi sanyi. Ta ce kada ki ƙara bambanta kanki ko kuma ki cire kanki cikin 'yan uwanki akan wani dalilinki na daban. Idan na ƙara samun ki da hakan zan yi miki tsatstsauran hukunci. Da sauri Hajjo ke girgiza kanta. Sunto min yarinyar nan. Jiki har yana rawa. Hajjo ta sunto mata yarinyar ta miƙa mata. Ta karɓe ta ta shiga wani ɗan bukka da ke gefe. A haka har aka tashi daga wajen bikin, babu wanda ya ƙara tada wata magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.